To shine abin da ake so mu gane. Waɗannan ayyukan da muke masu kyau na ibada shine sanin Allah. To ranar da muka shiga wani tsanani, wannan aikin shine Allah zai kalla sai ya fidda ga daga wannan tsananin. Wannan sallar da kake kiyayewa, azuminka da kaza da kaza, ranar da ka shiga tsanani sai Allah ya ce ka aika bawa na yana yi man sallah, aiko bawa na yana kaza, bai kamata in bar shi ya shiga tsanani ba, sai Allah ya cire maka wannan tsananin. To wai in ya zamanto baka da irin waɗannan ayyukan, me Allah zai kalla naka ya fidda ka daga cikin tsanani? Kaga babu. Shi yasa ake cewa kai tattalin ayyukan kamun tsananin ya zo, yadda in tsananin ya zo kana da abin da za a kalla a fidda ka daga wannan tsananin. Waɗannan mutanen da ba su da waɗannan ayyukan sai dai su mutu a ciki. Da haka na ɗayansu ya zauna, shi ya gama, ya ba da gudunmuwar da zai iya badawa. Na biyu ya tashi, shi kuma labarin da ya ba da, yanda kuma ya roƙi Allah da shi, fitina ce ta faɗa mishi a duniya kakaf, sai ya zamanto wata mata, wata yarinya ce yake so, ya fi son kowa a duniya sama da ita. Amma kuma shaiɗan sai ya sanya mashi wani tunani mara kyau game da yarinyar. San da yake mata ba so ne da aure ba, dan inda da aure ne sai ya nemi aurenta. Yana son ta ne da fasikanci. Ita kuma baiwar Allah ce mai tsoron Allah. Sai ya zamanto ta ƙi da duk ƙoƙarin da ya neme ta, ya nuna mata kuɗi, ba abin da bai nuna tabbata ba, matan nan ba ta yarda da shi ba. To sai ya zamanto an shiga cikin yanayi tsanani kamar irin halin da muke ciki yanzu na yunwa da tsadar kaya. Mutum ɗan adam ya wayi gari bai ci abinci ba, bai da kokobo, ga iyali, bai san inda zai je ya samu ₦10 ba kuma. Haka zai fito gidansa, shi bai ci ba, waɗanda ya baro gida ba su ci ba, yana shawagi sai abin da Allah ya yi. Wallahi wani sai ya kashe yinin nan, dare ya yi, wallahi bai samu abin da zai kai gidansa a ci ba. Ɗan abin da ya samu shi zai koma ya kai a ɗan ci, haka kuma rana za ta sake fitowa kuma ya sake fitowa. Haka mutane suke rayuwa a yau. Sai ɗan kaɗan daga cikinmu wanda Allah ta'ala bai saka suke irin wannan rayuwar ba. To irin wannan rayuwar ta zo musu a wancan lokacin. Wannan mata sai ya zamanto ta rasa abin da za ta ci. Sai ta tafi wurin wannan mutune, ta je ta ce ya taimaka mata. Sai ce, a to ai kin san dama ina da buƙata a kanki, in kin amince to ki zo in baki kuɗi, in baki abin da yake so, amma ga abin da ni kuma zan yi da ke.